بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب الله الأمين محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين والمتمسكين بسنته إلى يوم الدين. يا أموانا ماتا، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya fi komi jan hankalina a cikin nasihar da malam ya yi mana shine hadisin da ya karanta mana na Abu Dhar al-Ghifari. Allah ya ƙara yarda ga Abu Dhar, inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari hikaya daga abin da Allah yake faɗa a kan kansa tsakaninsa da bayi, wanda daga ciki malam ya mai da hankali akan wani ɓangare da Allah yake cewa, ya ku bayina, da a ce ɗaukacin al'ummar halittu ɗan adam da aljan tun daga na farko har na ƙarshe za su zama mutanen kirki masu bautar Allah, haka ba zai ƙare ni da komi ba. Kuma inda dukkan mutane za su haɗu su yi wa Allah tawaye, su yi yajin aiki akan bautar Allah, su ce ba za mu bauta maka ba, kuma ba za mu bi ka ba, kuma ba za mu bi dokokinka ba, duk duniya a ce tun da Allah ya fara halitta bai fasa ba ya ci gaba, kuma ba a samu ko mutum ɗaya ba wanda ya yi imani da Allah. A'a, ba ma haka ba, sai suka zaɓi mutumin da ya fi kowa ɓarna a duniya. Su ɗan adam misali su zama kamar yadda Fir'auna yake, su kuma aljannu su zama kamar yadda Iblis yake. Allah ce haka ba zai rage komi ba a mulkina. Shin wai kun lura da yadda Allah ya ƙasaita a mulkinsa? Shin wai kun yi tunani akan yadda Allah ya gawurta akan bayi? Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta yadda wannan bautar da muke yi wallahi riba ce muka ci, kuma ni'ima ce ta Allah da babu wata ni'imar da ta kai ta. Allah ya shigo da kai duniyar nan kuma ya baka dama ka gano me yasa ka shigo duniyar. Duk kafiri babban matsalarsa ita ce bai san me yake yi a duniya ba. Duk yadda da turawa da makamantansu suka yi nisa wajen ilimi ɗin nan a kowane ɓangare na rayuwa, sun ƙware a ɓangaren siyasar duniya, sun ƙware a ɓangaren tattalin arzikin duniya, sun ƙware a wajen sanin zamantakewa ta ɗan adam, kai har sun ƙware wajen sanin tunanin ɗan adam da yadda ake saita ƙwaƙwalwarsa. Amma wallahi dukkansu in ka tambaye su, kafiri, me kake yi a duniya, wallahi bai sani ba. Da shi da idan ka tambayi dabba me ya zo yi ba zai iya amsa maka ba. To dukkansu iri ɗaya ne. Wallazina kafaru ya'kulun wa yatamatta'un kama ta'kulul an'am. Yadda dabbobi suke rayuwa, suke ci, suke sha, suke jin daɗi, su ma za su ce maka sun zo duniya ne don su ci, su sha, su ji daɗi. Ba zai iya ƙarawa ba akan wannan ko kaɗan. Kamar yadda inda dabba za ta iya magana, abin da za ta ce ta zo yi kenan. Duk da ba haka za ta ce ɗin ba, amma shi yanzu shi yasa Allah ya nuna dabba ma ta fi shi hankali, don idda dabba za ta yi magana za ta ce an halicce ta ne don ta bauta wa Allah. Don haka mu muna cikin ni'imar Allah da muka zama musulmi, kuma har muka gane manufar da muka zo duniya a kanta. Don haka mu bi Allah, ya ku ‘yan uwana mata.
Wato nasihar da nake muku ta musamman shine in dai duniyar nan za ta ci ta cinye ta tashi a koma lahira, waɗanda ba su bi Allah ba za su yi asara. To wallahi ina tausayin ku mata, don wallahi ku za ku fi mu asara. Idan mace ba ta bi Allah ba, ta fi namiji asara. Idan mace ta yi kafirci, ta fi namiji asara. Bari in gaya muku dalili. Ku mata, wannan duniyar tana ta kururutawa, tana gaya muku maganar 'yancin mata, maganar 'yancin ɗan adam, kuma sai a ce 'yancin mata. To amma duniyar nan har yanzu waɗanda suke wannan kururuwar ba mu ga sun ba wa matan 'yanci ba. Suna gani wannan hijabin da malam ya yi magana a kai, ana sa kuna sawa, ana takura muku ne, ba a bar ku da 'yanci ku sa abin da kuke so ba. Suna gani sa ku aure da ake yi shi ma ba a ba ku 'yanci ba. Asali manufar bature ita ce kar ku sa hijabi. Asalin manufar hijabi, asalin manufar bature shine kar ku yi aure. Shin kun san abin da ya sa? Saboda idan kuka sa hijabi za ku cuce su ne. Akwai abin da suke nema a tattare da ku, idan kuka sa hijabi ba za su samu ba. Akwai abin da suke so ku su samu, idan kuka yi aure ba za su samu ba. Suna so su same ku arha, ba sai an kasa a kasuwa su je su saya ba, saboda duk wanda zai yi aure sai ya kashe kuɗi. Amma idan ba ku yi aure ba, ku za ku rinka neman su da kanku. Don haka abin da suke nema kenan. Idan kuka sa hijabi kuna da 'yancin kanku, sai wanda kuka ga dama ku buɗe masa hijabinku. Amma in ba ku sa hijabi ba, za su rinka ganin ku kyauta arha. Wallahi wannan shine manufar bature, shine asalin manufar arne a kanku. Idan kuka yarda da wannan, to wallahi kun fi kowa asara, saboda sun mai da ku bayinsu a duniya, sun hana ku 'yancin da za ku rufe jikinku ku yi rowarsa, sai wanda kuka ga dama ku bashi. Za su gani a kyauta a banza. Sannan sun hana ku ku yi aure ku je ku yi biyayya wa maza, amma sun sa ku kuma kuna yin biyayya gare su, su a ɗaiɗaikunsu. A madadin in za ki yi aure ki yi biyayya wa namiji guda ɗaya, yanzu ya zama duk garin kina musu biyayya, wancan ki bishi, wancan ki bishi, wancan ki bishi, a daga baya kuma ki je ki shiga wuta. Don Allah in aka yi haka ai maza sun cinye da ku. Idan suka je aka sa su a cikin wuta, ai su sun ci duniyar. Cikin abin da suka ci a duniyar suka mora, suka ci zalinsa har da ku mata duka, kuma a je a tara ku a wuta iri ɗaya, ai sun more ku in kuka yarda da wannan. Ƙasar da tafi ko'ina yanzu a duniya wucewa da zaƙewa da zaƙalƙalewa akan maganan ci gaban mata da 'yancin duniya da wacece da wacece da dimokuraɗiyya ita ce Amerika. Yau dimokurasin ta shekaransa 300, amma har yau ɗin nan ba su taɓa baku shugaban ƙasa ba ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya ba a taɓa yin shugaban ƙasa a Amerika mace ba. Kai tun da aka halicce ta har yau ɗin nan ba ku taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa ba sai a yanzun nan, ko shekara 4 ba ku yi ba a cikin shekara 300. Mataimakiyar shugaban ƙasa sau ɗaya aka taɓa yi, shine yanzu wanda take kai mace. Yanzu don Allah waɗannan mutanen inda gaske ne su yi wa kansu mana su ba mace ta zama shugaba. Wannan duniyar tana ruɗin mutane da yawa, amma ta fi ruɗin ku mata. Babu wanda yake son ku da ‘yanci kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk shiryarwar da yake muku, wallahi yana muku shiryarwa ne akan ɗaukakar ku da ‘yancinku, da darajar ku da mutuncinku, da kuma tsirar ku a duniya da tsirar ku a lahira. Don Allah ‘yan uwana mata, ku daina bari ana hure muku kunne, ana gaya muku abubuwa irin na rayuwa ta arna, ko kuma kuna jin sha'awarsu.
Da yawa daga cikin waɗanda kuke ɗaukan su a matsayin role models, ban san menene ba ake faɗa da Faransiya, irin waɗanda a wurinsu ne za ku rinka koyon rayuwa. Da yawa daga cikinku, daga 'yan fina-finai sai shahararrun mawaƙa, sai wace sai wace, irin waɗannan su ne waɗanda suke burge ku a rayuwa. Su kuma a ina suka koyo? Ba a wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka ɗauko ba, daga wurin waɗancan mutanen suka ɗauko. Don haka ana muku wayo ne ta hanyar waɗansu daga cikinku, min jildati kunna wa yatakallamna bi alsinati kunna, kuna musu biyayya, su kuma suna yi ma waɗancan biyayya. Kun zama bayin Turawa in kuka yi haka. Waɗancan Turawa nan da kuke gani gaba ɗayansu, wannaru mathwal lahum, ‘yan wuta ne. Kuna so ku je wuta ne? Yanzu kowa aka tambaye ta wa kika fi so a duniya, za ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ga yanda Annabi yake so ki rayu, ke kuma baki zaɓi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ki rayu ba. Kuna yaudarar kawunanku ne. Wato abin da nake baku shawara da nasiha a kai shine ku haɗu akan wani abin da shine zai cece ku a duniya kuma shine zai cece ku a lahira. Shine ku yi inda Allah Maɗaukakin Sarki a Alƙur'ani ya gaya muku, shine ku yi alƙunut, shine biyayya da ɗa'a da miƙa wuya. Allah ya ce tun daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuli wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Duk wanda ta yi biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ku a ɗabi'ar ku Allah ya yi ku akan ku yi biyayya ne. Idan ba ku bi Allah da manzon Allah ba, wallahi dole ku bi wani, sunan wani bature, sunan wani arni. Don ba yanda za a yi ke mace kawai baki biyayya ba, ɗabi'a ce haka Allah ya halicce ku. Don haka gara ma ku bi Allah da manzon Allah da wanda Allah ya ce ku bi don ku zauna lafiya. Amma in kika ƙi ki bi Allah, to za ki bi wani. A ɗabi'ar ki wai ki zama kina da yanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke yi. Yancin ki shine ki bi Allah, ki bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine kin zama mai yanci. Sai kowa ya girmama ki, sai a ce wa wani wanda yake gani yana da yancin shi kuma ya kyautata miki saboda kin bi Allah. Shine zai sa Allah ya tsaya miki. Amma ke baki bi Allah ba, baki bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma kina so Allah ya ce wa manzon Allah, ya ce wa manzan Allah, manzan Allah ya ce wa mijinki ya kyautata miki. Ta ya za a yi baki bi shi ba kuma ki ce a kyautata miki? Ba za ki samu abin da kike so ba sai kin yi wa Allah abin da yake so. Shi yasa wannan kalmar ta alqunut Allah ya maimaita ta a innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Maza su yi biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mata su yi biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mazajensu. To su mazan tunda sun bi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su cutar da ku ba. Shine ma'anar abin da malam yake cewa wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa. Duk wanda ya yarda da Allah da manzan Allah yake musu biyayya kuma yana da ɗabi'u mai kyau, ba zai taɓa cutar da mace ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ku, yana muku gata, sai ce ga irin mijin da ya halatta a aura muku. Duk uban da yana da dama bai aura muku irin wannan mijin ba, ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bala'i sai ya same shi. Haka manzan Allah yake ga wa iyayenku fa, saboda ai muku gata. Yace idan wanda ya zo neman aurenku a bincika a ga yaya ɗabi'unsa da addininsa yake, saboda ya ji idan manzan Allah ya masa magana ya yi biyayya akan ya kyautata muku. Sai uban sai ya ƙi ya bi wannan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ga bala'i. Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wai zai ga fitnatun fil ardi wa fasadun kabir din? Don haka duk wannan Allah yana muku gata ne saboda ku ci moriyar duniya kuma ku ci moriyar lahira. Wannan alƙunut ɗin ita ce abin da ke wato ke gudanar da rayuwar mutum ta addini, wato ya ji daɗin yin addini shine zama mai biyayya.
Saboda dukkan addini akan biyayya aka gina shi. A yi biyayya ga Allah, a yi biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Sannan haka Allah yake so su kuma mata, bayan biyayya da za su yi ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine su yi biyayya ga mazajensu, su yi biyayya ga aurensu. Saboda idan baki mai da hankali kin nutsu akan mijinki ki masa biyayya ba, to ba za ki zauna kuma a ce baki biyayya ba. Kamar yadda shi namiji idan bai bi Allah da manzon Allah ba, to zai bi shaidan. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn. Dole fa sai mutum ya bi wani, ɗabi'a ce, ko ka bi Allah ko ka bi wani. Idan ka ƙi bin wani, baka bauta wa gunki ba, baka bauta wa wane ne ba, to ƙarshe za ka bauta wa kanka, kankan kuma zai bauta ma shaiɗan. Shine a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shine yanzu yanda duniya suka kai. Yan atheist kenan, su ne wanda suka ce ba za su bi Allah ba, ba su ma yarda Allah yana nan ba, to waye ubangijinsu? Shine abin da suka ji a ransu ya musu. Kaga sun zama zuciyarsu ita ce ubangijinsu, zuciyar kuma tana bin shaiɗan, saboda duk bautar da bata je wurin Allah ba za ta koma wurin shaiɗan ne. To kamar yadda shi namiji idan bai bi Allah ba zai bi shaiɗan, haka ku kuma idan ba ku bi mazajenku ba, ba ku yi biyayya ba bayan kun yi aure, wallahi za ku yi biyayya ma wani. Don haka girman kai da mace za ta riƙa ji cewa ita an mai da ita baya, an ce dole ita za ta yi biyayya, ita za ta yi kaza, wannan ɗabi'a ce haka Allah ya sa. Ɗaukaka a gare ku wallahi mata shine ku yi abin da Allah ya ce, ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku yi aure ba, ku bi iyayenku. Idan kun yi aure, ku bi mazajenku. Rayuwarku haka take, dole kawai ku yi biyayya. Wannan ita ce nasiha ta gare ku mata. Ina fata kuma Allah ya sa ta shiga kunnuwa wa'iya. Ina fata kuma Allah ya sa ta shiga kunnuwa na waɗanda suke da hankalin da za su nitsu su gano manufar wannan rayuwar. Allah Ubangiji ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya sa shiriya ta yi mana amfani. Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan da mabiyansa, Allah kuma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.